Siffofin kwanciyar jima'i. Akwai siffofin kwanciyar jima'i kala-kala wanda ya kamata mu san su. Barka da zuwa Hausa Online. Kafin mu shiga daga ciki, muna roƙon duk wanda bai yi subscribe ba ya danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha ce tasha wacce ke koyar da sirrin jima'i kai tsaye, tun daga farkon aure har izuwa samun yara. Don haka idan kai sabo ne a wannan tasha, muna roƙonka ka danna mana subscribe. Idan kuma kai ba sabo ba ne kuma baka danna subscribe ba, muna roƙonka da ka danna subscribe. A yau za mu muku bayani ne akan siffofin kwanciyar jima'i. Wato akwai siffofin kwanciyar jima'i kala-kala wanda ya kamata mu san su kuma mu riƙa amfani da shi. Ba wai kullum a dinga maimaita kwanciya ɗaya ba, ko kuma idan mai gida ya zo sai dai ki kwanta sharkaf kamar katifa, ko kayan wanki ya hau samanki ya gama abin da zai yi ya tashi. Matan aure ya kamata a riga sauya kwanciya da canza salo iri-iri kamar tsotson azzakari da dai sauransu don jin daɗinki da mai gida. Kwanciyar gaba da gaba, wato kallon juna. Yadda ake yin wannan kwanciya kuwa shine mace ta kwanta akan gado bayan ta ware cinyoyinta, shi kuma miji ya kwanta akan ruwan cikinta suna kallon juna. Amma miji ya ɗan dafa gado ko shimfiɗar da suke kai domin ya rage nauyinsa akan matar tasa. Sai ya sanya cinyoyinsa a tsakanin nata, sannan sai ya sanya azzakarinta cikin farjinta. Wannan kwanciya na da kyau sosai, sannan kuma tana baiwa ma'aurata damar yin shafe-shafe da gugar juna. Wannan kwanciya ta kasu kashi biyu ne, akwai kwanciyar gefe ɗaya ta gaba, akwai kuma ta baya. Kwanciyar gefe ɗaya ta gaba, wannan kwanciya mace kan kwanta ne a gefenta na dama, shi ma namiji sai ya yi irin wannan kwanciyar ya fuskanci matar tasa, amma dole ne sai matar ta ɗaga ƙafarta ɗaya kaɗan sannan namiji zai iya sanya azzakarinta, wato azzakarinsa cikin farjinta. Kwanciyar gefe ɗaya ta baya, ita kuma wannan kwanciya ana yin ta ne kamar yadda ake yin kwanciyar ɓangare ɗaya ta gaba. Bambancin kawai shine ita wannan ta baya ake yi, ba wai ya saka azzakarinsa a duburarta ba, a'a zai koma ta bayanta yadda ba sa fuskantar juna, sai ta ɗan ɗaga ƙafarta kaɗan ya shige ta. Wannan dai shine a taƙaice. Ga duk mai son samun ilimin jima'i ko kuma sirrin jima'i sai ya danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Naku a koda yaushe Hausa Online.